Ana neman ƙullawa Aisha Humaira sharri. An kulle mutane a gidan yarin Kano ba tare da sun aikata laifin komai ba. Fitacciyar jarumar Kannywood Aisha Humaira tana neman faɗawa wata gagarumar matsala, wadda idan ta faɗa ba mai iya fitar da ita sai Allah, domin ko wannan rikici ne wanda ya shafi addini. Tabbas a ƙasar Hausa idan mutum ya afka rigimar addini to ba ƙaramar magana ba ce, domin kuwa akan rikicin addini ko saɓani yanzu nan ma sai a aika mutum lahira. Wannan shine ya firgita Aisha Humaira ya kuma tsorata ta har ta fito ta yi magana domin ta wanke kanta daga kashin kajin da ake ƙoƙarin a shafa mata ko kuma daga laifin da ake ƙoƙarin a liƙa mata ba gaira ba dalili. A taƙaice dai abin da ya faru, wasu ne suka buɗe shafin Facebook da sunan Aisha Humaira, kuma suka je suka yi wata wallafa mai tsauri akan shafin wadda ta shafi addini, wanda tabbas wasu da dama sun ɗauka cewa Aisha Humaira ce mamallakiyar wannan shafin, kuma ita ce ta yi wannan wallafa akan addinin. To Aisha Humaira dai ta fito afujajen ta yi tsalle ta dire, ta ce kwata-kwata allamfur haihata haihata ba ita ce mai wannan shafin ba, bata kuma san su wane ne masu shafin ba. Saboda haka ba ta da alaƙa ta kusa ko ta nesa da duk wata wallafa da ake yi akan shafin. Inda Humaira ta yi wannan magana ne domin ta sa soso da sabulu ta wanke kanta ta tas-tas, kar tana cikin tafiya a hanya ta ji ruwan duwatsu.
Akwai abin da yake faruwa a Facebook, saboda an yi ta kira na akai jiya ana jan hankali na akan cewar an ga wani account a Facebook, an yi posting account ɗin da yana ɗauke da sunana da abubuwa na page ɗin, wanda kai tsaye idan mutane sun gani za su yi tunanin cewar ni ce. Ana kushe aƙidar wasu, kamar irin muna da aƙidodi da dama, muna da Izala, muna da ɗariƙa, muna da Shi'a da dai sauransu. To daga ɗaya daga cikin aƙidun nan sai aka je aka yi rubutu akai, aka saka hoto na, aka yi rubutu ake sukar aƙidar wasu, wanda ni ba ɗabi'a ta bace, babu ruwa na da taɓa aƙidar kowa. Kawai ni musulma ce, na yadda da Allah, na yadda da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na yadda da abin da na yadda da shi na musulunci. Mutum yana can yana yin aƙidarsa, ina nan ina yin aƙidata, ba na kushe aƙidar wani saboda babu ruwana a ciki, ba hurumi na ba ne. Kuma zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Saboda haka waɗanda aka kushe aƙida, ku yi haƙuri, wallahi ba ni bace, ba ni da alaƙa da account ɗin, ba kuma ni da masaniya akai. Sannan don darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu buɗe account da sunan mutane kuna ɗora abubuwan da kuka ga dama, ku san cewar wallahi wannan abin da kuke zalunci ne. Sai ku je ku yanki bidiyo, mutum ya ɗan fara magana kaɗan, ba za a ji ƙarshen maganan ba, sai ku je ku yi wasu rubutu a kai yadda za ku jawa mutum zagi, ko kuma ku yi rubutu ku ce yau zan yi mutum zai yi rabon kuɗi, saboda ba ni kaɗai ba, mutanen mu da yawa an yi musu haka. Kwanan nan ma na ga ɗaya daga cikin mutanen mu wani ya fito ya yi ƙorafi akan wannan abin. To kuna yawan yin haka, sai a ɗauki hoto na misali a saka, sai a ce mutane su aje account number za a yi rabon kuɗi. A TikTok an fi min wannan abin, mutane su ta tagging ina, ko kuma idan na zo ne wani posting su zo su ce ai na musu alkawari zan bada kuɗi, na sa sun bada account, na musu ƙarya, ba kuɗi zan bada ba. Ni bana rabon kuɗi a social media, ban taɓa cewa kowa ya saka account number ɗin shi ba. Dan girman Allah, masu buɗe account da sunan mutane, ku ji tsoron Allah ku daina. Idan har kuna ganin cewar hakan soyayya ce, wallahi ba soyayya ba ce, ƙiyayya ce da zalunci, saboda kuna yin abin da zai zubarwa da mutum mutunci ne. Mutum yana iyakacin ƙoƙarin shi, sai ku je ku ɗauko maganar shi ku ɗan yanki kaɗan, ku saka hotunan wasu mutane akai, ko ana zagin wani ko ana zagin wata, sai ku ɗauki maganar mutum, sai ba za ku kai magana har ƙarshe ba, sai kai tsaye idan wani ya gani ya zaci da shi ake. Ko kuma can aje a zage ni a wani can, kai aje a zage wani a wani waje, sai a ɗauko hotona a saka a nuna kamar ni ake zagi. Kuna ɗaukan hotunan mutane kuna irin waɗannan abubuwan da su. Wallahi ku sani, idan ba mu san ku ba, kuna can a ɓoye a cikin gidajen ku kuna wannan abin, Allah ya san ku. Kuma Allah ba azzalumin bawansa ba ne, kuma ko ba daɗe ko ba jima Allah sai ya mana sakayya akan wannan abin da kuke yi. Mutum yana iyakacin ƙoƙarin shi wajen ya ga cewar ya kiyaye mutuncin shi, ya kiyaye al'adun shi, ya tsare mutuncin shi da na iyayen shi, ya tsare abin da zai jawo mishi zagi a idon duniya. Sai ku zo ku rinka ɗauko irin waɗannan abubuwan kuna saka don ku jawo mutum zagi da tsinuwa da Allah ya isa. Wasu ba su da uzuri, daga sun ga abu, in dai sun ga hoton mutum ne akai da irin sunan shi, kai tsaye za su ɗauka shi ne, wanda hakan zalunci ne. Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku daina. Ku ji tsoron Allah, ku daina. Idan ba za ku daina ba, ku ci gaba da zaluntar ku da zaluntar mu, Allah Ubangiji zai tsaye da mu a gaban sa ranar gobe kiyama. Allah zai bi mana haƙƙin mu. Ku daina. Ni duk wanda yake wannan abin da sunana, bana tare da shi, ban kuma yadda ba, ban kuma yafe masa ba.
Idan kai kana gadaran kai masoyina ne sa ka buɗe account da sunana ko kuma kake wasu abubuwa da sunana da hotuna na, wallahi ni zalunta ta kake, saboda kana saka abubuwan da ni bana sakawa, kana saka abubuwan da idan an gani za a zaci ni ce, kana ɗaukan abubuwan da bai kamata ba ka saka domin ka ja min zagi da tsinuwa da Allah ya isan mutane. Ni da kuka gani nan, wallahi babu abin da nake tsoro sama da haƙƙin wani. Ina ji da ina gani ina sane, ba zan iya cin haƙƙin mutum ba wallahi. Ba zan kuma iya zaluntar wani ina ji ina gani ba, saboda ina jin tsoron haɗuwa da Ubangiji na. Dan girman Allah ku daina. Idan ba za ku daina ba, na bar ku da Allah, na bar ku da fitowar rana da faduwarsa. Kar a damu da ido na, ciwon ido nake kwana biyu na lura idan na posting za a zo a ce me yasa me yake kuka kika ko kuma menene. Dama ido na kullun yana da maiko a ciki kamar irin hawaye haka halittan ido na yake, ga waɗanda ba su sani ba. 90% idan na bidiyo za ku kalli wannan maikon a cikin ido na. Jan da idan ya kuma kwana biyun nan ina dan fama da ɗan laluran ciwon ido ne, amma lafiya ta kallau 100%, ba ni da damuwa, alhamdulillah, ina cikin godiyar Ubangiji. Na gode, ina yi wa masoya na fatan alkhairi. Masu buɗe account da sunana suna zalunta ta, na barku da Allah, na barku da fitowar rana da faduwarta. Idan kuma kun daina daga san da kuka kalli bidiyo ɗina, na yafe muku.
Tabbas wannan dole ta da hankalin Aisha Humaira, saboda hakika ba ƙaramar magana ba ce. Abubuwa da dama sun faru a baya a ƙasar Hausa, wanda akan addini wani abu ma ba a yin bincike a kansa sai kawai a zartar da hukunci, musamman mazauna gari, wanda akan haka an aika mutane lahira ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba kuma uku ba. To Allah da ya kyauta ya kuma kare mu gaba ɗaya, amin. A wani labarin kuma an samu mutane a gidan gyaran hali na Kurmawa waɗanda aka kulle su a gidan, wanda a yanzu an gano cewa babu laifin da suka aikata aka kulle su a wannan gidan gyaran hali. Kwamitin da yake da alhaki wajen ba gwamnati shawara akan matsalolin gidajen yari da kuma yadda za a warware matsalolin, wanda sifetan 'yan sanda Kayode Egbetokun ya kafa. Kwamitin ya gano fursunoni waɗanda aka kulle a gidan gyaran hali ɗaya har mutum sama da 300 a iya kurkuku na Kurmawa kaɗai da ke jihar Kano, waɗanda dukkansu kuma suna zama ne na jiran shari'a. Sai dai kuma ba a samu cikakkun bayanai akan shari'unsu ba. Wato dai su dai kawai suna zama ne a kurkukun, amma ba su san inda suka dosa ba. Kwamitin da ya gano wannan kitimurmura ne lokacin da kai ziyarar bazata a gidan kurkukun na Kurmawa da ke jihar Kano, inda kwamitin ya ce wasu da dama suna zaune ne kawai a kurkukun, amma takamaimai ma ba a san laifin da suka aikata ba, sakamakon an bincika an duba ba a samu takardun da suka shafi shari'unsu ba, wanda kowa ya san cewa duk wanda yake kula a gidan gyaran hali akwai takardu na shari'arsa. Kuma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Muhammad Hussaini Gumel shine ke jagorantar wannan kwamiti. Muhammad Hussaini Gumel ya ce babban aikinsa a cikin wannan kwamiti shine su gano duk wani abu da yake faruwa a gidajen gyaran hali, sannan su yi rubutu su kuma miƙa rubutun nasu gurin da abin ya shafa domin ɗaukar mataki. Wani ma'aikacin gidan gyaran halin na Kurmawa da ke jihar Kano, a lokacin da ke gabatar da wasu fursunoni da suka shafe tsawon shekaru a kulle, ya ce babu takardu da suke nuna mai ma ya kawo su gidan gyaran halin har aka kulle su. Ya ce jama'a da dama da suke kulle a gidan gyaran halin babu takarda da take tabbatar da laifinsu, sannan kuma wasu ba a ma san me suka aikata ba har aka kulle su, kuma sun shafe tsawon shekaru a haka a kulle a kurkukun, kawai suna zama ne suna jiran ikon Allah. Allah sarki talaka bawan Allah, musamman ma talakan Najeriya. Idan ka bincika al'ummar da suka fuskanci wannan matsalar a kurkuku har su sama da 300, za ka iya samu babban abin da ya haifar musu da hakan shine talauci. Ba su da kuɗin ɗaukar lauya da zai tsaya musu, ballantana har a yi shari'a a gano cewa ba su da laifin komai. Hakika gaskiyar Malam Bahaushe da yake cewa wata shari'ar sai a lahira.